Assalamu alaikum yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel na mai suna Hausa Topics. A wannan bidiyon zan mana magana akan wasu common features a cikin Xender wanda ba kowa ya san da su ba. Kuma kankantarwa za ku ga za ta iya installing Xender, a ɗora Xender a kanta, amma kuma ba kowa ne ya san da wannan abubuwan ba da kuma amfanin su wannan abubuwan na ƙasa. So saboda haka a cikin wannan bidiyon zan ga mana ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine zan fara daga wannan na farko, to MP3. Amfanin wannan shine zaka dinga converting din bidiyo ne zuwa waƙa akan wannan application din na Xender. Zaka dinga shiga ta can saman kamar yadda kuke gani, gashi can na nuna muku da arrow, sai ka taba shi. Kana taba shi zai kai ka file manager ka, sai ka je wannan folder da bidiyon naka yake ciki, sai ka je ka ɗauko shi. So yanzu ya nuna mu wannan folder, ga wani bidiyo na. So anyway, zan muku example da shi. Kai kuma idan ba haka bane ba, sai kai back. Bayan kai back, sai ka je kan folder da kake so zaka ɗauko wannan bidiyon naka, sai ka je ka ɗauko wannan bidiyon naka domin kai converting ɗinsa zuwa waƙa. Ko ta me aka tura maka, sai ka je wannan folder ka ɗauko shi. So zan shiga already nan wajen direct kawai. Ko ma wani bidiyo ne kawai kana taba shi haka zai fara converting. Already gashi ya riga da ya converting. Kawai za ku ga nan gashi ya zo daga sama, gashi na har ya riga da ya zama waƙa. So wannan kenan, zaka dinga converting kowane kalan bidiyo ne, komin girman sa kuma komin kankantar, zaka dinga converting din zuwa waƙa. Za mu je kan feature na biyu, shine feature na share, yanda zaka dinga share. Wato shi wannan share din ba wai sharing bane na cikin Xender, yanda zaka dinga sharing hoto da bidiyo zaka sun nuna maka. So yana da bambanci da share asalin kan share wanda zaka yi sharing da receiving akan Xender. Shi wannan shine misali, daga can sama za ku ga wajen marking nan anan. Idan ka taba wannan wajen marking din, zai nuna maka kai marking din duk abubuwan da kake so, sannan ka tura. Sannan sharing din idan kana yi, zaka ga yana nuna maka counting. So zaka tura shi outside Xender ne, ba inside Xender bane ba. Shi wannan sharing na tsaki shine sharing inside Xender, shi kuma wannan sharing shine sharing yanda zaka yi outside Xender. Wato wani lokacin zaka ga za su nuna maka wani abu a Xender, amma kuma in ka je kan file manager ka sai ka neme shi ka rasa, saboda Xender tana nuna maka abubuwa latest update wanda misali ba su jima da shigowa akan file manager ka ba. So in ka zo Xender, daga sama za ka gansu. So in ka zo nan kai marking din sa haka, daga nan zai dinga nuna maka counting. So wannan counting din iyayen da kai, sai ka taɓa wajen counting din ka share, zai nuna maka gashi nan zaka share din shi. In ma WhatsApp kake so daga nan gefe, in kuma kana so kai share din shi outside Xender ne, so sai ka taɓa wajen wannan mode. So zai maka sharing outside Xender, sannan sai ka je ka tura. Gashi nan zai nuna maka duk wanda zap application da zaka iya yin sharing. Wannan shine amfanin wannan feature din na biyu kenan. Sannan na uku nan kuma, wannan already familiar ne wanda kowa ya riga da ya san shi, share receive ne kawai. So za mu zo kan na hudun nan direct. Shi wannan na huɗu amfanin sa shine zaka dinga connecting ka dinga sauke status. At least a ce in WhatsApp ɗinka ba status GB bane ba, wani lokacin WhatsApp GB yana bada problem, mutane zaka ga wajen installing ko kuma yana yawan sa ana bani lambobin wayan su. So wasu sun fi jin daɗin amfani da WhatsApp normal. Sannan kuma status saver ba kasafai kowa yake son amfani da shi ba. So amma Xender da yake tana da amfani a wayanka, so zaka iya amfani da ita. Misali idan ka buɗe datan ka, sai ka shiga wajen connect ɗin nan, sai ka je kan status ɗinka. Duk status ɗin da ka buɗe da wannan Xender naka, inda har ka buɗe data sannan kuma ka zo wajen connect. Yanzu na fara buɗe data ne masa za su dinga shigowa, so ba shi na buɗe data ba. So amma idan ka buɗe data ka je wajen connect ɗin nan, duk status ɗin da kai view ta cikin Xender na, so in ka dawo za ka gan shi a nan wajen, sai kai save. So in ma kana so ka ga procedure ka, za ka taɓa wajen play ɗin nan, zai nuna maka ga yanda yake aiki nan. In ka je kawai kan Xender ka, ka buɗe status kawai, za ka dawo nan sai kai save ɗinsa. Shi kuma wannan abubuwan da ka tura akan Xender ka da kuma wayan da baka jima da connecting da su ba zai dinga nuna maka, da kuma space ɗin da ka ci, wato na tura abubuwa, sharing da receiving. Gashi nan da wannan information ne a ƙasa, kana taɓa shi zai nuna maka kalan abubuwan da ka tuttura da kuma kalan image, music, video da kuma other application da kuma wayan da kai connecting. Wannan sune wayan da recently na connecting, na yi connecting waya na, na yi connecting wayan wani, duk zai nuna maka information a nan, ga wayoyin nan kala daban-daban. So waɗannan su ne features na cikin Xender. Amma ni a gana wanda ya fi kowanne amfani shine na converting din video zuwa waƙan nan. So wannan shine wanda zaka dinga converting kowane kalan bidiyo kai aka turo maka, zaka iya converting din shi zuwa waƙa kuma komin girman sa. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, muna so kai mana sharing din shi outside YouTube ko kuma ma cikin YouTube domin ƴan uwa su ma su gani su ƙaru. Ma haɗa bidiyo na gaba, mun gode.